Bar shi in baka san shi ba, yawwa. Na fi son sai wanda, don kar wani daga baya zai ji a gefe sai ce ba haka bane. Yawwa, kar ka damu, Allah ya saka da alheri. To, sai waye kuma? Eh, ba in suka gama shi kuma sauran wanda suka fi su kwarewan sai su zo. Eh, bismillah. Alaikum salam. Kai naka akan mining ne ko akan crypto?
A kan staking.
Akan staking. To, me kake tambaya?
Menene hukuncin staking?
Ya ce menene hukuncin staking. Ni kuma zan tambaye ka menene staking?
Malam, staking abu ne da sabbin projects ke yi.
Na.
For example, akwai, okay, for example, Solana chain. Sabon chain ne bai daɗe ba, so akwai sababbin projects da suke building under Solana chain. So za su ce idan ka yi staking Solana kaza, za a yi, maybe example, za a yi launching WIF. Za su ce for stakers na Solana, saboda su ne community ɗin Solana, su suke supporting community ɗin. Idan ba su holding coin ɗin, community ɗin ba zai je inda ya je ba. So za su ba su percentage, za su ba su particular amount for percentage da ka stake, da ka riƙe na Solana. So za ka musu staking Solana for some months.
Ai baka faɗi staking ɗin ba da ke ce zaka musu shi staking ɗin me shi?
Okay. Shi staking kamar za ka musu borrowing, za ka sa Solana a platform ɗinsu kamar lending. Yau za ka ajiye Solana a platform ɗinsu for some particular amount.
In ka kira shi lending zai zama wani abu ba. Lending ne, ka tabbatar wannan kalmar? Don lending a turanci bashi ne.
Eh, to, eh, kamar bashi ne, saboda idan ka sa, in ka sa 3 months ba za ka cire ba sai 3 months ya cika. To ajiyewa ne za a ce. Amma kai za ka sa Yawwa, depositing za
Depositing kenan? To, karka ce lending, depositing kenan.
Yawwa, depositing.
To, mu je, aha.
Shi ne staking. Idan kai depositing, za su baka amount of shi sabon coin proportional to abin da kai staking. Shi ne to tambaya na akai, shi wannan coin ɗin aka baka halal ne ka ci, kuma kai withdrawing ɗin duka naka ne, ba wani problem a kai?
Eh, kai bayanin da yayi haka ne staking ko akwai ƙarin bayani? In akwai wanda zai yi ƙarin bayani abun ya ƙara fitowa fili sai ya zo. To, ga wani zai ƙara bayani. Allah ya saka ma da alheri. Matso idan yawa idan sauri ko? Bismillah, a taƙaice menene staking? Alaikum salam. Na'am.
Staking gaskiya a taƙaice da a fassara shi da Hausa direct za a iya cewa ajiya.
Ajiya.
Ajiya. So staking kala kala. Akwai wanda a platform wanda ke mining. Bayan kai mining za su yi locking wasu amount, shi wanda shi ne staking. Sai su baka ka cire wani amount. Zuwa lokacin wannan amount da suka yi locking ya tashi. Wannan za su saka ne ba tare da yardar ka ba.
Ok, za su riƙe maka.
Za su riƙe.
Za su yi withholding a wani unit ɗinka na coins ɗin.
Eh, yawwa. Don su cimma wani burin su kai. Na ganin cewa coin ɗin ta tashi ko wani abu mai
Eh, me yasa za su yi haka?
Saboda achievement ɗinsu na coin ɗin ta tashi. Because in coin ɗin like an baka duka za ka iya sayarwa.
Oho, na gane.
Yawwa, sai ya zama sun riƙe wani ba tare da yardarka ba.
Wannan sharaɗin Na gane.
Sannan kuma yadda ce kala biyu. Sannan kuma akwai staking da za ka yi wanda da yardarka za ka yi.
Wancan staking ɗin kai su za su yi, ba kai za ka yi ba ke.
Eh.
Su za su ajiye.
Su za su ajiye ba da yardarka ba.
Eh, so kaman withholding ɗin wani unit ne na coins ɗinka saboda kar ka exhausting ɗin ya ƙare.
Akwai wanda kuma da yardarka da hannunka za ka je ka sa.
Na ji.
Amma akwai za su biya ka interest. Like da a ce bayan kwana 7 za a biya ka like 0.5%
Me za su yi da shi in ka ba su?
Ko bayan shekara ɗaya za su biya ka
Ina tambayar ka, in ka yi depositing a wurin su, kai staking, me za su yi da shi su?
Kamar misali idan ka ajiye kuɗi a banki, su suna amfani da wannan kuɗin wajen investment musu.
Shi ma irin tsarin ajiyan banki ne?
Irin tsarin haka.
Idan ka ba su suna taɓawa ne?
A ba za su sun taba amount, amma kuma amount yana kan wannan blockchain.
Shine to, amma kuma ai na banki in ka kai kuɗi ana taɓawa.
Eh, shi Shi wannan za ga an taba.
Shi wannan ana taɓawa?
Amma kuma wancan ba, like banki. Ya zan ce, In ka ajiye amount a
Bari in tambaye ka. Ina zuwa. In ka ajiye kuɗi a banki ko savings account ko current account ko kuma ko fixed deposit, ai kuɗin za ka ba su, za su yi amfani da shi. Su ma waɗannan in ka ba su za su yi amfani da shi ko za a bar shi ne a cikin blockchain ɗin, ba za a taɓa ba?
Wannan ba za ka ga taɓa ba, amma an yi locking.
Na gane dai.
Idan da taɓa wanda za su cire a kuɗinsu da suka ajiye na reserve. Sai su cire su baka wani waje, amma ba za su bari ka cire.
So amfanin kuɗin a nan, kai me amfanin sanyawanka? Ka sa ne a matsayin ka ba su bashi kamar yadda ake depositing a banki, ina zuwa, don su su ɗiba su yi amfani da shi daga baya su mayar maka in ka zo nema, ko kuma ka yi investment ne, ka sa jari ne, kai ma ka sa naka su yi ta harka, daga baya ka samu riba?
Yau ka sa ne ka bari daga a su ta harka, daga baya su samu riba. Sai su biya ka interest. Sai su
Karka faɗi kalmar interest, ka bar ni tukun. Ka biya hankali, ka nutsu. Ku saurara mana. Akwai bambanci tsakanin idan ka je kamfani sai ka sayi share. Kana ji? In ka sayi share ka bayar, ai ba za ka zo gobe ka zo ka ce a baka kayan ka ba. Za a ci gaba da hulɗa ne da shi. Wannan investment ne. In kuma ka ɗauki kuɗinka ka kai banki, wannan ka ba su bashi ne, saboda kana kaiwa za ga an ɗauka an ba wani kuma sun ci gaba da harkar su, sai ran da ka zo nema a baka. Ina so ka gaya mun, yana daidai da kamanni da yanda ake sayan share a banki ne, ta yanda kuɗinka ka sa ne akan ka sa jari, ko kuma yana kama da yanda a kamfani kenan, ko kuma irin yanda ake sa kuɗi a banki ne, ka ba su ne su yi amfani da shi don su tattara kuɗaɗen mutane wanda duk suka yi staking, sai su samu su ƙara ƙiba, ran da kuka zo karɓa su baku? Wanne ne da yayi kama da na kamfani ka sayi share, ko yayi a matsayin investment, ko kuma yayi kama da na banki akan kayi deposit?
Gaskiya bi kama da na banki akan kayi deposit.
To ku tsaya ku ji. Har yanzu wannan bayanin bai gama fitowa ba. Idan ya yi kama da na kamfani ne, ka yi investing kuɗi ne ta yanda ba ka ba su bashi ba ne, ka sa kuɗinka ne ta yanda ba kuɗinka za su ɗauka su yi amfani da shi kamar yadda kake ba da bashi ba. Kuna fahimta ta? Ka sa ne akan, ko dai ka sa a matsayin kai ma ka sa jari a kasuwar da suke yi, amma kamar yadda ake sayan share, to wannan ya halatta. In shine staking ya halatta. Amma in yayi kama da na banki yanda ake depositing kuɗi, shi yasa ake ce muku in ka sa kuɗi savings account, duk kuɗin da ake ƙara maka interest nan haramun ne. Saboda kuɗin da ka ba wa banki bashi ka ba su, ba ajiya ka kai ba. Don wanda ya kai ajiya ba a taɓa kuɗinsa. Amma wanda ka bashi ya karɓa, a gaban ka za a karɓa a ƙirga kuma a ba wani, wannan bashi ka ba su ai. Ko da ba a kira shi da suna bashi ba, amma a shari'ance wannan bashi ne. Don haka shi yasa in ka ba da bashi kuma aka zo aka baka da interest, haramun ne ai in aka zo mayar maka. Don haka su ma idan dai staking a matsayin yadda ake depositing kuɗi a banki ne, to haramun ne staking, riban da ake ci. Amma idan ya yi kama da yadda ake investment a kamfani, ko kuma a matsayin security ne na wato participation da subscription ɗinka a cikin wannan, sai ka ba da kuɗinka, sai aka ce kai ma yanzu you are part and parcel of the business, amma dole ka sa kuɗi kaza ko unit kaza na coins, sai ka sa, sai ya zama security a madadin membership ɗinka, sai ana juya abun daga baya a baka riba. Wannan shi ya halatta. Wanne ne a ciki guda biyu? Ko wani daban zai amsa kafin mu yanke hukuncin cewa staking ya halatta ko bai halatta ba? Don haka yanzu aiki ya rage naku. Idan kuka tabbatar da cewa staking kamar yadda ake ajiyar banki ne, to abin da ake ƙara maka interest ne, haramun ne. Idan kuma kun yarda da cewa kamar yadda ake sayan share ne a kamfani shine staking, duk abin da za ku tsaya ku fahimci ya yake. Shi yasa na ce muku kuna ba wa malamai abin wato a dunkule, ba su gama fahimta ba kafin malami ya baka amsa. In yayi kama da yanda ake sayan share a kamfani, kuna fahimta? To investment ne, wannan ya halatta, ta yadda idan aka faɗi za ka faɗi. In ka kai kuɗi a banki kana faɗuwa ne?
Ai banki tana faɗuwa, amma ai dai ita ta faɗi, kai ba za ka faɗi ba. Kullum dole ka zo karɓi kuɗinka da ka bayar, wannan bashi ne. Amma in ka sa jari a kamfani, in ya faɗi, kai ma ka faɗi ai. Haka ne? To ana faɗuwa a staking ko ba a faɗuwa? Ana faɗuwa a staking? Ok, idan coin ɗin ta faɗi, kai ma za ka faɗi. Amma in coin bai faɗi ba, eh, ka faɗi. Amma in coin yana nan da ƙarfinsa, eh? Eh, amount ɗin da ka ajiye baya raguwa. Amma ana taɓa amount ɗinka? Ba a shiga cikin wallet ɗinka a taɓa maka? Don da haka ne ba na banki ba ne. Don haka wannan ya fi kama da halacci. Inda haka ne ya fi kama da tsarin shareholding. Mutum ya sayi share, ai ba za a taɓa shiyan ba, za a taɓa ba. Amma kuɗin da ya bayar wannan zai yi amfani a yi hulɗa da shi. Sannan aka faɗi, shi ma ya faɗi. In aka ci riba, shi ma ya ci riba. Wannan ribar yana fluctuating, ya yi sama ya ƙasa, ko fix ne? Yana iya yi sama ya ƙasa. To wannan ya halatta insha Allah.